Sama ta kas, gida na bariki babu kulawa. Eh, sama ta kas, da matan banza ake tarawa. Eh, sama ta kas, ku gane abin da
Ka daina wahalar da kanka, Abdul, na rantse da girman Allah ba zan aikata abin da kake so in aikata ba. Ka hana ni mu'amala da wanda ya amintu zai aure ni duk da ya san wace ce ni. Daga ƙarshe ka ba 'yan sanda kuɗi sun kama shi sun ɗaure shi har yanzu nan da nake magana. Kuma yanzu ka zo kana umarta ta na je na aikata fasikanci da wani saboda biyan buƙatarka. Wannan ita ce ƙaunar da kake mu? Wannan ita ce soyayya? Wannan shine abin alfaharin? Abdul, yanzu na gano a duniya bani da wani maƙiyin da ya fi ka. Baka taɓa ƙaunata ba, Abdul. Ka koya min fasikanci tun ina gida saboda ka ga ina son ka. Da rashin mahaifiya da irin rauni na mahaifina. Daga ƙarshe ka ɗauko ni ka kawo ni bariki, ka ajiye ni tamkar matarka. Ka neme ni duk lokacin da kake so, ka dake ni duk sanda ka yi nishaɗi. Tamkar wacce ba ta da usuli. Yanzu duk wannan abin bai ishe ka ba, kuma a haka ban yi maka ba, sai ka tura ni gurin wasu sun yi fasikanci da ni don ka samu kuɗi. To lalle ka cika maƙiyina na dindindin la'anannen Allah makiri.